أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka a wannan majalisi namu na alhalaqatu salafiyya bi masjid al-Imam al-Bukhari don ci gaba da karatun littafin mu na Kitab at-Tauhid na Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan wa Salih bin Abdullah al-Fawzan al-Fawzan rahimahullahu ta'ala, wanda kuma wannan shine darasinmu na 15 daidai a cikin wannan littafi mai albarka. Sannan muna cikin gabar da ke bayani akan waɗansu istilahat ko in ce waɗansu niqab, magana akan jahiliya da fasikanci da al-dalal da ar-ridda, wanda muna cikin na farkon shine al-jahiliya. Mun riga mun ji jahiliya wacce ta take ɗaukan ma'anar rayuwa kafin zuwa musulunci, don rayuwar da aka yi kafin zuwa musulunci irin ta maguzanci ana itlaqin kalmar jahiliya a kai. Kenan jahiliya a nan takan gaskantu ne akan yanayi ko zamani a bisa abin da muka karanta. Sannan muka ji cewa lura da cewa tana da alaƙa da ɗabi'u ko halayen da aka tardo waɗansu mutane a kai, to sai muka ji an karkasa ta gida biyu, akwai amma akwai khassa. Amma ita ce waccan da an ci jahiliya aka shiru ana rufin rayuwa kafin zuwa musulunci. Amma idan ba haka ba, to tana iya gaskatuwa akan wani mutum ko wasu mutane ko wani gari ko wata ƙasa, kamar yadda muka ji waɗansu ɗabi'u da suke tattare da ɗaya daga cikin sahabbai Abu Dhar, annabi ya ce yana ɗauke da ɗabi'a ta jahiliya. To haka kuma duk wanda ya ɗabi'anta da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un masu jahiliya, to ana cewa ya yi rayuwa ko ya yi ɗabi'a irin ta ɗin jahiliya. Yana ana iya samun jahiliya ko yaushe, amma da siffa amma wannan ya riga ya gabata. Yau za mu tashi inda yake wa mulakhisu zalika. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وملخص ذلك أن الجاهلية نسبة إلى الجهل وهو عدم العلم، وأنها تنقسم إلى قسمين. أولا الجاهلية العامة، وهي ما كان قبل مبعث الرسول صلى الله عليه وسلم وانتهت ببعثته.
Na bi ba'athihi ko sai talkhis, wato dunkulallen bayani wanda zai haɗe bayanan da suka gabata, kama abin da 'yan jarida ke kira kanun labarai, maimaicin kanun labarai. An riga an ji abin da kuma za a sake ɗan dunkule shi, a lakasa shi, a taƙaita shi, a yi bayani don a tsara fahimtar abin da aka riga aka karanto a can baya. Mala ya ce wa mulakhis zalik, abin da ke takaita mana wannan bayani shine cewa annal jahiliyyata, lalle ita jahiliya nisbatun ila al-jahl, dangantawa ne ake zuwa ga jahilci.
An gane ko? Idan an ci jahiliya kai tsaye, kama ana jingina masu wannan rayuwa ko waɗannan ɗabi'un zuwa ga rashin sani, wa huwa adamul ilmi, shine rashin ilimi. Jahilci da ba shine rashin ilimi. Mun ga cewa kuma wa annaha tanqasimu ila qismayn. Talhisin yana nuna mana cewa jahiliya takan karkasu zuwa gida biyu, manyan gidaje. Na farko aljahiliyatul amma, gamammiyar jahiliya, wa hiya ma kana qabla mab'athir rasul sallallahu alaihi wa sallam, shine duk abin da ya kasance ana yi kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na mu'amaloli da ibadodi da duk dai abubuwan da mutane suka rayu suna yi sabanin musulunci, to wannan kafin aiko manzon Allah, wannan shi ake kira jahiliya. Wannan da sunan jahiliya da wannan ma'ana, wa qadin tahat, hakika wannan jahiliya ta riga ta gare bi ba'athihi, ta hanyar aiko annabi. Ana aiko manzon Allah, wannan jahiliya ta kare. Sai kashi na biyu.
ثانيا جاهلية خاصة ببعض الدول وبعض البلدان وبعض الأشخاص، وهذه لا تزال باقية. وبهذا يتضح خطأ من يعممون الجاهلية في هذا الزمان فيقولون جاهلية هذا القرن وما شابه ذلك. والصواب أن يقال جاهلية بعض أهل هذا القرن أو غالب أهل هذا القرن. وأما التعميم فلا يصح ولا يجوز، لأنه ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم زالت الجاهلية العامة.
Na kashi na biyu daga cikin kaso biyu na jahiliya, jahiliyatun khassa, ita ce jahiliya ke bantacciya, wadda ta ke banta ga waɗansu ko wani gari ko wata ƙasa. Shine ce wadda take banta bi ba'd duwal, ga waɗansu sashen dauloli, waɗansu ƙasashe. Addu'al jami'i na ad-daula, kamar a ci ƙasa kaza suna da jahiliya saboda har yanzu ba su san musulunci ba. An gane ko? To jingina wannan ƙasar zuwa ga wannan ɗabi'a, to an keɓe ta da rayuwa ta jahiliya ke. Wa ba'd al-buldan, da waɗansu sashen garuruwa, akan samu wani gari sukutum a ce wannan garin sam ba karantarwar musulunci a ciki ko ɗai, kenan su suna cikin rayuwa ta jahiliya. Amma da a ce akwai waɗansu ɗaiɗaikun mutane da suka gane musulunci, to bai halitta a yi jingina ma wannan garin jahiliya, sai dai a ce mafi yawan mutanen garin 'yan jahiliya ne. Wa ba'd al-ashkhas, kuma wanda take banta ga waɗansu sashen waɗansu mutane, a kalli wani mutum a ce wancan yana da jahiliya, game da muka je an samu hakan ma cikin sahabban annabi, shine Abu Dharr da manzo Allah ya nuna shi yace innaka mru'un fika jahiliya. Wa hadhihi la tazalu baqiyatan. Fa irin wannan jahiliya ba za ta gushe ba, tana nan tana ci gaba da wanzuwa, ba a rasa ta. Wa bi hadha yattadihu khata'u man yu'ammimuna al-jahiliya. Malai ce to da wannan bayani ne kuskuren masu gamewa jahiliya yake bayyana. Masu yin gamammen zance game da jahiliya, to nan kuskuren su yakan bayyana, tunda an riga aiko manzon Allah, ba a itlaqin jahiliya kai tsaye a game gaba ɗaya. Fi hada zamani, a wannan zamani masu gamewa su ce fa yaqulun, sai kaji sun ce jahiliyatu hadha al-qarni, sai su ce jahiliyyar wannan karni. Kenan abin da suke nufi, in an ɗauki ma'anar abin da suke faɗi suke, idan an fassara abin da suke nufi kenan yanzu karnin gaba ɗaya na jahiliya ne. Wannan kuma kuskure ne, alhali ma wanda suka rayu cikin karnin wai kenan karni ne na jahiliya. Wa ma sha ba zalika, da abin da ya kama da wannan magana ana faɗin makamanciyarta. Wasawa magana ta daidai shine an yi ƙala, in an tashi magana sai a ce jahiliyatu ba'd ahli hadha al-qarni, haka ya dace, jahiliyar sashen wasu mutanen wannan karni, ma'ana wannan zamani. An gane ko? Ka ce jahiliyar wasu, sai ka ce ka mutane da har yanzu wasu suna cikin jahiliya. In kai haka ba kai laifi ba, dan tabbas haka ne, lalle waɗansu suna cikin jahiliya. An gane ko? Idan ka kalli wani aiki ko wata ɗabi'a da wasu ke yi, sai ka ce kash, gaskiya an aiko annabi amma har yanzu ana jahiliya. Eh, amma ka ce jahili wannan muna cikin zamanin jahiliya, kaga wani haka yake cewa, sai ce gaskiya yanzu ana cikin jahiliya. A'a, wannan umumi shi bai dace ba. Haka ya kamata a ce jahiliyatu ba'd ahli hadha al-qarn, jahiliyar wani sashe na mutanen wannan karni.
Karin manta shi karni ana yi talakin sa akan abu biyu. Can da dai asalin karni adadi ne na waɗansu shekaru ake lissafi, an gane ko? Ana itlaqin karni can da asali min wato ala mi'ati am, akan shekaru 100. In an shekara 100 sai a ce an yi karni ɗaya. To haka kai inda ana itlaqin sa akan al'umma su kutum, sawa'un 100 suka yi ko sama da 100, ana kiran shi karni. Shi yasa in ka dibi usulubin alqur'ani, zamanin kowane annabi sai Allah ya kira shi karni, an gane ko? A cikin suratul mu'minun da Allah ya bayanin mutanen Nuhu alaihi salam, ya yi bayanin yadda suka yi gwagwarmaya, annabin Allah ya gwagwarmaya tare da su har ya Allah hallaka su bayan ba su karɓi da'awarsa ba. Annabi Hudu ya zo shi ma haka. Bayan an hallaka waɗannan duka da Allah zai yi bayani sai ce thumma ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Sannan bayan waɗannan sai muka halicci waɗansu ƙarnoni, waɗansu al'ummomi na daban. Kaga kowanne sai Allah ya kira shi ƙarn, wato kenan. Kuma yake cewa walaqad ahlakana alquruna min qablihim, hakika mun halakar da karnoni kafin su na yanzu, wato al'ummomi kenan. Kenan al'ummar Nuhu karni ce, al'ummar Hudu karni ce, al'ummar Salih, al'ummar Shu'aib, haka dukkan al'ummar wani annabi ana kiransa karni idan ana itlaqin kalmar karni akan al'umma. Ka ga annabi Nuhu ai in kan lura shekarun wa'azi kadai Allah ya ce alfa sanata illa 50 ama, shekaru 50,000. To amma duka da Allah zai bayani sai dunkule duka ya kira su karni, wato karn bi ma'anar umma kenan, ana nufin al'umma da ta rayu a zamanin sa. Na'am, to haka to shine yake cewa sai ka ce jahiliyar wani sashe na waɗansu mutanen wannan karni, aw ghalibi ahli hadha al-qarni, ko kace mafi yawan mutanen wannan karni suna cikin jahiliya. Wa amma ta'mim, amma gamewa kuwa ayi musu kuɗin goro shine ta'mim, ka game gaba ɗaya ka ce duk ana cikin jahiliya, wannan fala ya tsiku bai inganta ba, wala ya kun bai dace ma a faɗi haka ba. Li'annahu bi bi'satin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, domin game da aiko annabi kira da aminta Allah tabbata a gare shi, zalatil jahiliyatul amma, yanzu jahiliya ta gaba ɗaya ta riga ta gushe, an aiko annabi ta kare aiki kenan. A yanzu ba ta kamata ana ta'amimi a ce gaba ɗaya jahiliya ba. Allah ta mun gane. Na'am.
ثانيا الفسق. الفسق لغة الخروج، والمراد به شرعا الخروج عن طاعة الله، وهو يشمل الخروج الكلي فيقال للكافر فاسق، والخروج الجزئي فيقال للمؤمن المرتكب للكبيرة من كبائر الذنوب فاسق.
Na'am. To sai abu na gaba da gaske istilahat waɗanda suna da alaƙa da aƙida, an gane ko? Malaman aƙida za ka ji suna faɗin, za ka ji sun faɗi kalimar jahiliya in kana karatu, za ka ji kuma ana maganar kalimar alfisku, ad-dalal da sauransu. To yana da kyau mu san ma'anoninsu don mu iya tantancewa, musamman a babin tafsiri. Nan ne abin ya yi hadari, dan Qur'ani yana cike da irin waɗannan kalmomi wanda kalima guda ce amma ma'anoninta sun sha bamban. Ma'ana da ta ba da a waccan aya ba ita bace a wata aya, da aka ɗaukar ta akan ma'ana ɗaya kuma kuskure ne. Na daga cikin wannan kalima ta alfisqu. Alfisqu shine fasikanci, da Hausa akan ce fasikanci. Alfisqu lughatan, shi fasikanci a yaren Larabci idan an faɗe shi ana nufin al-khuruj, fita, ficewa kawai, an gane ko? Fita sai dai galibi fita ce ta rashin mutunci, an gane ko? Suna amfani da wannan kalma, ya ce wal muradu bihi shar'an, amma abun nahi da ita a shari'a an faɗe ta ana nufin al-khuruj an ta'atillah, ficewa daga yi ma Allah da'a. Shi yasa fasikai kenan, tunda yan tawaye ne, sun yi wa Allah tawaye, sun ƙi masa biyayya, sai ake kiran su al-fasiqun, an gane ko? Fitacci kenan, sun fice, sun fita daga yi wa Allah da'a, sun fita cikin da'ira ta mu'minai. Wannan kalima, ko in ce wannan ma'ana ta fita da take tattare a cikin kalimar al-fusuq, mala ya ce wa huwa yashmulu al-khuruj al-kulli, wato wannan yakan ƙunshi fita ta gabaki ɗaya. In mutum ya fita ya kima Allah da'a kwata kwata gaba ɗaya, ana kiransa al-fasiq. To sai zaman to idan an yi itlaqin sa akan wanda ya fita kwata kwata, ba wani ɓangare da ake samun shi ne ba Allah da'a, babu imani ko dai tattare da shi, To wannan zai zamanto ta ɗauki ma'anar kafirci kenan. Shi yasa ya ce fa yuqalu lil kafiri fasiqun, a nan ne sai a ce makafiri fasiki. An gane ko? Kenan akan ɗauki kalmar al-fusuq ta ɗauko daga sama har ta yau ƙasa. Yasa idan aka ce al-fusuq, kashin farko kafirai za su iya shiga ciki. Kafirci fasikanci ne, babban fasikanci. Sai a gangaro ƙasa da hakan, wato za mu zo mu gani masu sabo cikin muminai za su iya shiga ciki. Wannan sabon da suka yi fasikanci ne, musamman idan yana da alaka da ɗaya daga cikin kaba'irori kamar zina, shan giya, caca da sauransu, duk fasikanci ne. Amma a mataki na biyu, a matakin farko kafirci shine babban fasikanci. Kenan wannan zai iya baka fahimtar ya ƙunshi ma'anar na farko, fasikanci da munafunci, kafirci da munafunci da muka yi magana su can baya ko? Su mun ga akwai babba kuma akwai mi, akwai ƙarami, kowanne cikin su akwai al-kufrul akbar, akwai al-kufrul asghar, haka akwai an-nifaqul akbar, sannan kuma an-nifaqul asghar. To haka in ka zo wajen al-fusuq akwai al-akbar, akwai al-asghar. Al-akbar shine kafirci. Wal khuruj al-juz'i, sannan da fita ta wani ɓangare, wani yanki, mutum ya fice wani ɓangare ya yi ma Allah tawaye, amma akwai inda ya riko da dokar Allah. To wannan lokaci ne malai ce fa yuqalu lil mu'mini, sai a ce ma mu'mini al murtakibi li kabiratin, wanda ya hayake ma babban laifi ya aikata min kaba'ir zunubi, daga cikin manyan zunubai, kamar yadda ba da misalin zina ko shan giya ko caca ko ƙarya ko ha'inci da sauransu. To ire-iren wannan idan musulmi ya samu kansa a cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan laifuka sai a kira shi fasiki. Wannan fa a aqida ta ahli sunna wal jama'a ake magana, amma aqida ta khawarijawa, masu aqidar khawarijanci, so a gurin su laifi iri biyu ne kawai, ma'ana mutane man sahu biyu ne kawai. An gane ko? Sun ce ai Allah kawai haka ya ce, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, babu fasiqun suka ce. Eh, so a wurin su suka ce duk wanda aka ce fasiki kai tsaye kafiri ne. Dan haka suka ce laifi da kayi shi kazan kafiri, in ba kai ba kana nan mumini. Wanda dama ka'ida kana barin turban musulunci, kana barin karantarwa manzo Allah, ka fara cikin matsala. Shi mai wannan magana fa bai gama wannan bayani ya shiga cikin masu wannan laifin. Irin laifin da zai ce in an yi an zama kafiri, in ka bincike shi ga wannan nan kila yayi 10 ko ba ka ba ne, da wuya ya tsallake ko in dai har in mutum ya aikata ɗaya daga cikin abin da ake kira fasikanci, wato ƙarami wanda bai kai kafirci ba, kamar mu ce ƙarya ko abin da ya kama da haka. Mu ɗauki ƙaryar ma ita kanta, wadda shi mai maganar kila ya fi saurin faɗawa a ciki, ko ya sani ko bai sani ba. Ashe kenan mutum ya rinka tsayawa ya yi taka tsantsan kar ya gina ramin da shi zai riga faɗawa. Da haka yake cewa wanda yake mumini wanda ya hau babban laifi, to sai a kira shi fasikun, a kira shi fasik. Malai ce fal fisqu
فالفسق فسقان: فسق ينقل عن الملة وهو الكفر، ويسمى الكافر فاسقا. فقد ذكر الله إبليس فقال: ففسق عن أمر ربه.
Na malai ya ce fal fisqu fisqani, wannan fa sababiyya ce ta ta'allaqu bima sabaqa min al bayan, wato tana da alaka da bayanin da ya gabata. Kenan in har ya zamanto abin haka yake, fal fisqu fisqani, kenan dai mun fahimci ta dalilin haka kenan fasikanci iri biyu ne, fasikanci kala biyu ne. Fisqun yanqulu anil milla, akwai fasikancin da yake ɗauke mutum, an gane ko, annaqal, ka ɗauke abu daga wani guri ka kai wani guri, shine annaqal. Akwai kafin abin nan fasikancin da yanqulu yakan ɗauke mutum ya ciratar da shi anil milla, daga barin tafarkin addinin musulunci. Ma'ana dan uwan kafirci ne babba kenan, kuma dan uwan babban munafunci kenan. Fasikanci ne amma kana yin sa kafirci ne sunansa, wa huwa al-kufr, shine kafirci. Mali ya ce fa yusamma al-kafiru fasikan, saboda haka a wannan ɓangaren sai a ambaci kafiri da suna fasiki. An gane ko? Sai ya ce faqad zakara Allahu iblisa, hakika ai Allah ya ambaci iblis, faqala sai ya ce fa fasaqa an amr rabbih. Da Allah na ba da labarin iblis a cikin suratul Kahf da ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. To wannan ayar a cikin ta Allah ya jingina wa iblisa abin da yayi fasikanci ne.
To nan sai ka ce misali, kamar da muke ishara da cewa kenan za ka iya tardo kalmomi a cikin Alkur'ani amma ma'anonin sun sha bamban. Da za ka fassara shi akan fasikanci dan uwan irin wanda ya sha giya ko yi zina, to ka yi kuskure, saboda wannan babba ne, yana da volume sosai. Fasikanci ne wanda ya kai makura, dan shi kafirci ne. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam, sai Allah ya ce fasajadu, duk sai suka yi sujada illa Iblisa, sai dai Iblisa. Nan sai ce fafasaqa an amri rabbi. A wani guri sai ce aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Ko kaga Alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'da, dama Qur'ani sashen sai yana fassara sashi. Amma ke nuna maka fasikancin da aka jinginawa Iblisa a nan kafirci dai, waccan ayar da sauran ayoyin da suka nuna kin sujada da Iblisa yayi ga Annabi Adam kafirci ne. Dan Allah ya ce aba wastakbara, to mene ne sakamako? Wa kana minal kafirin. Da ya kiyaye girman kai, ƙarshe sai zaman cikin kafirai. To shine dan Allah ya ce fa fasaqa, sai yayi tawaye. An gane ko? An amri rabbihi, daga umarnin ubangijinsa. Wani irin tawaye? Shine kafirci kenan ko? Ba wani wanda zai iya bayyana abin nan ya iya cewa shi a fahimtarsa ai Iblis fasikanci ne yayi a nan, irin fasikancin da bai kai kafirci ba. A'a, kowa ya riga ya san abin da Iblis yayi kafirci ne, kuma ba za ka kira shi mu'mini ba. An gane ko? Bayan da za a yi in ba irin su Hallaji, irin manyan sufayen da suke ganin cewa suka ce Fir'auna ma an zalunce shi, mumini ne, amma an kira shi kafiri. To in ba irin waɗannan zindiƙai ba, kaga ba wani wanda zai ce Iblis mumini ne ba. Da haka abin da yayi fasikanci ne, amma wani iri babban fasikanci. Wa kana zalika al-fisq
وكان ذلك الفسق منه كفرا. وقال الله تعالى: وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، يريد الكفار. دل على ذلك قوله: كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Na'am. Mala ya ce to tunda Iblis yayi wannan, wa kana zalikal fisqu minhu kufran, sai wannan fasikanci ya kasance game da shi Iblis kufran, kafirci. Wa qala Allah ta'ala, kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ammal ladina fasaqu. Har yau da yana son ya nuna maka fasikanci babba dan uwan kafirci. Allah ya ce amma kaga waɗannan suka yi fasikanci, fasaku ya ani kafaru kenan, fa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta. Yuridul kuffara, Allah na nufin kafirai kenan. Dalla ala zalika, abin da ya nuni akan hakan cewa kafirai ake nuhi, qauluhu, fadarsa da ya ce kullama aradu an yakhruju minha. Wannan cikon bayani ne na makomar waɗanda suka yi irin wannan fasikancin, waɗanda aka ce allazina fasaku. Dan farkon bayanin Allah ya riga ya tabbatar da cewa wato afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, sai ce la yastawun. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum famahu jannatul ma'awa jaza'an bima kanu ya'malun. Sai ce wa amma allazina fasaqu. Dama ya kasa mutane gida biyu ne, sai nuna maka kenan wannan alfisqu ne, wato naqidul iman, wato fasikanci kishiyar imani kenan, kamar a ce kafirci kishiyar imani. Da haka da ya ce shin wanda ya imani yana zama daidai da wanda suka yi imani suna zama daidai da wanda suka yi fasikanci? Allah da kansa ya ba da amsa, ya ce la yastawun, ba sa taba zama daidai. Ma'ana dai kafirai suna zama daidai da musulmi? Ba sa zama daidai. An gane ko? Sai ya ce amma allazina amanu wa fa amma allazina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki kyakkyawa, abun nan, falahum jannatul ma'awa, suna da aljanna makoma, matattara inda za su koma su huta. Wannan jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ne na abin da suka je suna aikatawa. To nan ne sai ce wa ammal ladina fasaqu, amma su kuma yan aji na biyu waɗanda suka yi fasikanci, fa ma'awahum an-nar, to makoma su wuta. Shine ya ce yuridul kuffara, yana nufin kafirai. Abin da ke nuna haka da Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha, bayan sun shiga wuta kenan, ya ce duk lokacin da suka yi nufin su fito daga wutan nan, u'idu fi, sai a sake mayar da su a ciki. U'idu fiha wa qila lahum, kuma sai a ce da su, mala'iku su gaya musu cewa zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku dandane azaba ta wuta, wannan azabar wadda kuka kasance kuna karyatawa game da ita can duniya. Idan an ce akwai wuta, ku ce wa ya je ya gani, ku ce labaru ne kawai, ba gaske ba ne. Wa yusamma
ويسمى العاصي من المسلمين فاسقا ولم يخرجه فسقه من الإسلام. قال تعالى: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. وقال تعالى: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال العلماء في تفسير الفسوق هنا هو المعاصي.
Na to yanzu zai shiga mataki na biyu, bayanin mataki na biyu na matakan fasikanci ko ɗaya daga cikin ma'anoninsa. Mun ji wancan matakin farko shine fasikanci bi ma'anar kafirci, fasikanci da ma'anar kafirci. Sai fasikanci da ma'anar ta fasikanci, wato ƙasa da kafirci kenan, laifi, babban laifi. Mala ya ce wa yusamma al-qasi min al-muslimina, ana ambaton mai sabo daga cikin musulmi fasikan, ana kiransa fasiki. An gane ko? Mai sabo wanda muka yi bayani da su, ya yi zina ko ya sha giya ko ya caca, a hirɗinka ka ce masa kafiri, Allahumma suka ce sai in ya halitta. An gane ko? Aikatawa tare da halittawa wannan yana hidda mutum musulunci. Misali mutum ya ce wa ya gaya muku zina haramun ce, ai dai take da aure. An gane ko? Kamar yadda Allah ya zargi waɗanda kafirai da suka fito da wannan fahimta na halitta riba, da Allah ta'ala ya nuna matashin da ko matakin da mai cin riba zai tashi akai gobe kiyama, ba sa tashi. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sai Allah ya faɗi dalili, ya ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Ka gani kenan ba su yi laifi ba ne ba. Allah ya ce waɗanda suke cin kuɗi da ruwa ba za su tashi gobe kiyama ba sai kamar irin tashin da mai farfadiya yake yi, sai kamar yadda wanda aljani ya bige shi yake tashi. Kaga in ya tashi zai faɗi, ya takhabbathu shaytan kenan, wanda shaytan yake ta kada shi min almas saboda ya shafe shi. To me ya janyo musu wannan? Allah ya ce zalika bi annahum qalu, wannan ko saboda su cewa suka yi innamal bai'u mithlu riba, ai kawai kasuwanci kamar riba ne, saye da sayarwa riba ne. Wanda aka ce sun kai makula ne wajen tashbihi, dan ka'ida laysal mushabbah kal mushabbah bihi. Malaman balaga suka ce duk abin da aka kamanta da wani to bai kai wani, ko yana kai shi. To amma bari ka ji, a madadin su ce kun ga su a gurin su menene asali? Su a gurin su wai riba ita ce ma asali. An gane ko? Saboda da ita aka kwatanta. Yanzu idan aka ce wannan ɗaya hito uban shi, a hankalce kowa ya san waye asali ko? Waye asali? Ba uba ba? To shine yanzu wai sai suka ce kawai ai kasuwanci ba wani abu ba ne illa yayi kama da riba. Ba wai riba ta yi kama da kasuwanci ba, ku kalli abin fa, saboda su sun kai makura wajen amince ma abin da ya da shi, suka ce ya ma yi kama da riba. Kenan dama sun riba a wurin su halacce, kasuwanci shine ba ko dama. Yawwa, to shi sun kai makura ne wajen tashbihi, suka ce innamal bai'u mithlu riba. Shi yasa aka ce kenan idan mutum ya aikata laifi kuma ya halitta, ya aikata kaba'ira ya ce daidai ne, to wannan yana iya kai shi zuwa ga kafirci, Allah ya kiyaye. Shine ya ce wannan musulmi ana ambaton musulmi mai sabo fasiki, walam yukhrijuhu fisquhu min al-islam, amma duk da haka fasikancin sa bai hidda shi musulunci ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna al-muhsanat. Wato malam zai ba mu misali da ɗaya daga cikin laihin da Allah ya kira masu yin sa fasikai, dan ya nuna fasikancin da aka jingina musu a nan ba dan uwan kafirci ba ne, na ƙasa da kafirci ne, babban laifi ne. Allah na magana akan masu yi wa mutane ƙazafi, sun kalli mutanen kirki muminai maza ko mata su ce sun yi zina. To haddin da za a yi musu shine idan ana shari'a ta musulunci za a kamo su a musu bulala 80 na gobe ga su ƙara, wannan na gyara kayanka ne, in ma sun ƙara kuma a sake. An gane ko? Kenan wa in uttum udna. Yawwa, to shine Allah ya ce wallazina yarmuna al-muhsanat, kuma waɗannan da suke jifan katangaggun mata. Na al-muhsanat ana nufin waɗanda suka afifat, kamammu masu kamun kai, wanda ba su harkar zina ko magana banza ba ta hitowa a bakin su, amma haka kawai dan kana kin jinin su ka kalle su ka kira su mazinata. To masu yin haka kuma sun jefe su da zinar, sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, ba shaida. To in an kama su Allah ya ce fajliduhum 80 jaldatan, Ku bulale su bulalai 100 ɗaya bayan ɗaya, a nemo ƙato majiyi ƙarfi, sai an yi musu bulala 80. Wannan na gyaran baki ne, saboda su baki da suka yi. Wannan ladabtarwa ce dan gobe su sanya ma bakin su a wato abin nan lizami yawa, su rinka jan shi in sun ga zai fada sai kai su mahalaka. To kuma in an mutum irin wannan haddi, to kuma dosan shi ya ɓaci. Bari ka ji Allah ce in an bulale su kuma wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku sake karɓar shaida gare su har abada. Wai ana neman shaida akan wani abun alkhairi, abun kirki, sawa'un bashi ne wani yabawa ne, ana neman waye shaida. In cikin su wani ya ce na shaida a cikin kan bakinka, kai bai ba ka ciki, kai an ce kar a ƙara karɓar shaidan ka, da an taɓa shaidun ka, da an taɓa maka bulala 80, nan kowa ya shaida. Wala taqbalu lahum shahadatan abada. Kaga su ba za a kira su garkar sarki ko alkali ya kira su a ce su yi shaida akan wata matsala ba, dan an riga an gama da su. Ai wannan kadai ya isa ya zama da mutuncin su ko a ce an riga an gama da kai, ka gama zama da cizon banza, tunda an bulale ka bulala 80, an riga an sa ma ka'idar ba za a karɓi shaidunka ba. To shine Allah ya ce wa ulaika humul fasiquna, masu irin wannan ire-iren waɗannan su ne fasikai. Wato kenan fasikanci mataki na biyu kenan, wato ba su zan kafirai ba, amma sun yi babban laifin da ya bata mutuncin su kuma ya janyo musu fushin Allah sai in sun tuba. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa har yau dai game da bayyana fasikanci na ƙasa da wancan. Allah ya ce faman farada fihin al-hajj. Wannan baya Allah ya ce al-hajju ashhuru ma'lumat, wato ita hajji watannin ta sanannu ne. An gane ko? Abin nan Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja kawai sanannu ne waɗanda ana ɗaukar harama a shiga Makka da manufar hajji a cikin waɗannan watanni. To shine sai Allah ya ce faman farada fihin al-hajj, duk wanda yayi niyyar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, wato ya kulla niyya, to da ya shiga wannan ya ɗau mata, ya zan cikin matakin yana cikin ihrami kenan. To ga doka, fala rafasa, ba batsa. An gane ko? Arrafas yana da ma'ana karanci guda biyu, babba da karama. Suka ce duk kalimar da take da iya bayuwa zuwa ga jima'i, sawa'un na halal ko na zina, to wannan kalma ana kiranta arrafas. An gane ko? Kamar ambatan al'auran namiji ko ta mace, ko a rinka hirar da za ta motsar da sha'awa, irin wanda ana kiransa arrafas. Muna fahimta? Sannan akwai arrafazu bi ma'anar jima', shi ma wannan Allah ya tabbatar da haka a cikin Alqur'ani. Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum laylatu siyami rafathu ila nisaikum. Kaga arrafathu a can ana nufin aljima. To shine nan duka an hana mai aikin hajji da ƙaramin rafathun da babba. Fala rafata, ba jima'i kuma ba magana da za ta kaiwa zuwa ga jima'i. An gane ku? Duk an sa mata takunkumi, kada ka rinka zance irin wannan batsa. Wala fusuka, kuma ba fasikanci. Suka ce arrafas ɗaya ne daga cikin fusuku, amma an keɓe shi da ambato saboda yana da hukuncin kansa, yana da hukunci na musamman ga mai aikin hajji. Ba abin da ke ɓata hajji kwata-kwata kai tsaye, babu wani tawili kamar saduwa. Idan mutum ya je da matarsa a aikin hajji yayi kafin at-tahallul al-akhir aw Thani ya kusanci matar shi, to wannan lokaci hajjinsa ta roshe. Shi yasa aka keɓe shi a nan, aka ce to da shi jima'in da abin da ya kusa da shi duka a nisance su idan ana cikin aikin hajji. Wala fusuqa, ba fasikanci. To me ake nufi fasikanci a nan? Shine wannan dai da ake magana, kamar ƙarya tana cikin fasikanci. An gane ko? Giba da zage-zage, an gane, duk suna cikin nau'in fasikanci. Kalmomin da za su janyo maka fushin Allah, ba su kai kafirci ba amma laifi ne. Wala jidala fil hajji, kuma ba jayayya musu a cikin aikin hajji. Suka ce wannan muqayyad ne, ba kai tsaye aka hana jayayya ba. An gane ko? Akwai aljidalul muqayyad, wannan ya halitta, wanda yake an kayyade shi da almanafi, akwai amfani ta tafi ƙarƙashin sa. Shine aka ce kamar me? Kamar ka tardo mutum, wani ya dora mutane akan kuskure, to nan ka tsaya ka warware musu wannan matsala, ko da za ku yi ta da jiyojin wuya kai da shi, ku yi gaddama, ya halitta irin wannan jidali. Muna fahimta ko? Ka ce ka tardo wani ya dora mutane akan gurguwar fahimta, ya ce musu misali dawafi sai an yi 10 misali, ko ya ce musu zagaye, ka san wani ya taɓa gaya ya ce wani sai da ya 14 da su, zagaye 14.
Sai in an je an dawo, sai an komo nan, sai an sake dawowa ya ce ɗaya, ya wahal da bayan Allah, ka gani? To a irin wannan ka tardo wasu, wani bawa Allah ya ɗora su akan muguwar fatawa, sai ka ce wannan ba daidai ba ne, ina ku samu hujja? Su ce wane kai wane ya aka yi, sai ya ce ba daidai ne, ka ce ba daidai ba ne, ka tsaya nan ku yi jidali, ka kawo masa dalilai akan cewa abin da ya ba daidai ba ne, wannan ya halitta. Yasa da Allah ya ce wala jidala, ba kowane irin jidali aka hana ba, amma gardama haka kawai, ko zancen farti siyasa, ko zancen harkokin duniya, a zo a yi ta kumfan baki a matsayin ka mai aikin hajji ko umara, to haramun. Muna fahimta? Yawwa, ka san wani zai iya labewa da wannan, ya tabkata asa, ya ce masa ya daina, ya ce wala jidala fil hajj. Eh, Allah ne ya ce, dibi suratul baqara, wala jidala. Duk abin da mutum yayi wai ka sa mai ido, wannan baya ɗaukar ma'anar wala jidala. Na'am, to wannan ayar ita ma ta nuna ma'anar fasikanci a mataki na biyu. Wa qala al ulama, malamai masu tafsiri suka ce fi tafsir al-fusuq huna, game da fassara al-fusuq a nan a wannan ayar kenan, wa abin nan wala fusuqa ko da suka zo masu tafsiri sai suka ce huwal ma'asi, shine nau'in sabon Allah daban-daban wanda bai kai kafirci ba. Na'am.
ثالثا الضلال. الضلال العدول عن الطريق المستقيم، وهو ضد الهداية. قال تعالى: فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Na'am, daga cikin kalmomi da za mu ji ma'anarsu waɗanda mali ya ishara zuwa gare su farkon wannan fasali ko babi, shine akwai kalmar ad-dalal. Ad-dalal wanda kai tsaye mai yawa abin da ake fasara ta da shi shine bata. To wannan kalma ta ad-dalal tana da ma'anoni. Ad-dalal a larabci mali ya ce shine al-adulu an at-tariq al-mustaqim, kaucewa, al-adul ka kauce daga tafarki miƙaƙƙe, an gane ko? Kenan wanda bai samu daidai ba, shi yasa take ɗaukan ma'anoni daban-daban, za mu zo mu gani. Wa huwa ziddul hidaya, shine kishiyar shiriya. Kaga in mutum ya bace, wato baya akan shiriya, in ya shirye kuma baya akan bata kenan. Na'am, shine huwa ziddul hidaya ko? Tayyib. Yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa man ihtada, duk wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsihi, kawai ya shirye ne dan kansa, amfanin shirye yana dawowa kansa ne. Wa man dalla, wanda kuma ya bace ya bi hanyar da take ba ta daidai ba, shi kuma fa inna ma yadhillu alaiha, kawai yana bacewa ne shi ma akan rayuwarsa, ma'ana da sakamakon bata shi ma zai dawo akan sa ne. Mala ya ce wa dalalu yutlaqu ala iddati ma'an, wato bata ana sakin kalimar bata akan ma'anoni daban-daban. Daga ciki fataratan yutlaqu ala al-kufr, wani lokaci ma kalimar bata ana dora ta kalimar dalal akan kafirci, an gane ko? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yakfur billah, duk wanda yake kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, ya ce ba gaskiya ba ne, wa kutubihi da littafan Allah, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar ƙarshe, wanda ya hakan faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bace bata mai nisa. Kaga wannan ad-dalal bi ma'anar kufur kenan, wannan ɗaya daga cikin manyan ma'anoninsa. Wa taratan yutlaqu ala shirki, wani lokacin ana jingina kalmar dalal zuwa ga shirka. Qala ta'ala, Allah madaukakin ya ce wa man yushriki billah faqad dalla dalalan ba'ida. Bayan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai ce wa man yushrik billah, duk wanda yake hada Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bace bata wacce take mai nisa. Haka nan wa taratan yutlaqu ala al-mukhalafati, wani lokacin ana sakin kalimar bata akan saɓani, wanda yayi saba, allati hiya duna al-kufr, sabanin da yake kasa da kafirci, wanda bai kai kafirci ba. Kama kala, kama yuqalu, kamar yadda ake cewa al-firaqu dalla, wato kungiyoyi batattu, ai al-mukhalifa, wanda suka saba ma sunna. To wannan a cikin za a iya samun sabanin da suka yi ya kai su ga bata, ya kai su ga kafirci, waɗansu kuma sabanin da suka yi bai kai su ga kafirci ba, amma ana itlaqin wannan kalima zuwa gare su saboda duk tana gaskatuwa akan ɗaya daga cikin ma'anonin laifukan. Wa taratan yutlaqu ala al-khata, wani lokaci ma kalimar dalal ana dokar ta a dora akan kuskure, an gane ko? Al-khata, in mutum yayi kuskure sai a ce yayi bata. Wa minhu qawlu Musa alaihi salam, wato daga ciki akwai fadar Annabi Musa da ya ce qala fa'altuha idan, Wa ana min ad-dallin. Lokacin da Fir'auna ya zarge shi bayan Annabi Musa ya zo da manzanci daga wurin Ubangiji, Allah ya turo shi a matsayin manzo, ya ce je wajen Fir'auna da shi da dan uwansa Harun. Annabi Musa ya zo ya kira su zuwa ga gaskiya, sai shi Fir'auna ya ce a yanzu kai Fir'auna ka manta abin da kai yi nan gurin? Ai kai Musa kai, alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina, ba mu yi renonka kana dan ƙaramin yaro, shine walid, yaro ƙarami a cikin mu ba, nan ka tashi mu ke baka abinci da abin sha haka girma. Wa labista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin mu shekarunka masu yawa duk tare da mu kai, yanzu haka girma haka dawo haka nuna min gaza kace Allah ya aiko ka. Yace bayan wannan ni'ima ma da mun kai ma ta ciyar da kai da girman da kai, ka fai mana laifi ko ka mance? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata aika aikin nan naka da ka aikata. Fa'ala ma'ana ba a faɗin ko menene. Musa ya taba kashe musu mutum a bisa kuskure, ko kuskure yayi tun da rabon faɗa ne ya zo yi, sai ya dan ingije shi haka kawai, fa wakazahu Musa fa qada alaihi. To wannan kaga kuskure ne ko? To amma Fir'auna bai manta ba, ya riƙe shi da wannan laifi, ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, ka aikata aikin da ka aikata, kai dai Musa kana cikin butulu waɗanda ba su da godiya, ai ya kamata ka gode mana. To shi da Musa zai ba da jawabi, qala fa'altuha, ya ce eh na aikata wannan laifin, amma kuma wa ana min ad-dallin, lokaci ina cikin masu kuskure, ba da gangan ni ba, eh ba cikin sani ba ne, inda da gangan ne ai ba zan kashe mutum ba. Kaga ad-dalal a nan bi ma'anar al-khata ko kuskure. Haka ƴan uwa Annabi Yusuf suka gaya ma mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam, inna lanaraka fi dalalati. Ka gani ba suna da bata ba fa, yawa ai ba su isa ba su nuna annabin Allah.
Inna abana lafi dalalin.
Eh sun gaya mai wannan, eh an gane ko, sun ce inna abana lafi dalalin mubin, kuma wa innaka lafi dalalikal qadim, suka ce kana dai cikin kuskuren nan naka tun na farko dai baka gushe ba akan ai yanzu baka gane ba. To amma ba suna da ad-dalal bi ma'anil kufr ba, ina sun isa wa sunan ba ma annabin Allah ba, wani hore hulla ma sun isa matsayinsa na musulmi su ce mishi kafiri ne, amma babansu ne kuma annabin Allah ne, amma suka kira suka jingina masa dalal, ma'ana suna nufin al-khata, kuskure kenan, yayi kuskure bai samu daidai ba. Haka dai zaka rinka ganin wannan kalma ana isti'malin ta, ana amfani da ita, ana nufin wato kuskure wurare da dama wanda suna nan zube a cikin Alkur'ani, babu da lokacin kawo su a nan, ba mahallin sa ba ne. Wa taratan, wani lokacin kuma yutlaqu ala nisyan, ana jingina kalimar bata a abdalal akan mantuwa, an gane ko mantuwa. Wa minhu qawluhu ta'ala, na daga cikin faɗin Allah ta'ala a ayar bashi da Allah ya ce in za a sa bashi a sa shaida, a samu mutum biyu mazaje, sai ce fa in lam yakuna rajulaini, in masu shaidun nan ba su kasance maza biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, fa a samu namiji guda da mace biyu, domin walaysa zakaru kal unsa, ko ba haka ba? Fa rajulun, ko da yawa an ce rajul ne de la femme, ko ba yau ba ne? Eh suna da yanci, wai sun za abun nan kunnan doki suke zo zama. Eh to ƙarya ce, su da kansu da suke faɗin wannan magana fa sun san ƙarya suke yi. Wajahaduha wa saykanatha anfusuhum zulman wa uluwa, wallahi sun sani a binnin zuciyarsu cewa ƙarya suke, su ba kamar maza ba ne. Don haka Allah ya ce to a hada haka za a yi wannan haɗin, in ba a samu maza duka ba wajen ba da shaida, wane ya ba wane rance ko bashi na kaza a rana kaza ga watan kaza, zai dawo wata kaza ga watan kaza, rana kaza ga watan kaza, wane da wane ku zama shaida. Sai aka yi rashin sa'a ga wane ba wane, sai a samu wane da wance biyu, shine farajulun wa imra'atani, a samu namiji ɗaya da mace biyu. To sai Allah ya faɗi hikimar sanya mace biyu, saboda mata kwakwalwarsu tana da ƙarancin riƙe abubuwa, suna da saurin mantuwa. Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma, dan kada ɗayan su ta manta. Kaga ad-dalal huna bi ma'anan nisyan, ba bacewa ba, a'a, dan kar a zo lokaci yayi tsawo, an tadilla ihdahuma, ɗaya daga cikin su ta yi mantuwa, ta manta yadda ma aka yi. In an yi rashin sa'a wata ta mance, to abin da zai faru fa tazakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tunatar da ɗaya, sai ta ce ke wance kin manta ran nan kina dan kulkulan gabu, sai ta ce ake haka ne an tuna. Ka gani haka suke ko? Sai sun tuna da wata waƙi'a, wani abin da ya taɓa faruwa, ko ka je an ce ran sunan diyar wance kin manta muna kan hanya daidai wuri kaza mun tsaye da mai takasi, sai kice ran to miki kaza, a kana tuna.
An tadilla ihdahuma fa tadhakkara ihdahuma al-ukhra. To wannan kaga ad-dalal bi ma'ana an-nisyan kenan ko? Wa yutlaqu ad-dalal, ana sakin kalimar ad-dalal ala diya wal ghaiba, an gane ko, akan bacewa da fakuwa. Mutumin da ya bace ya bata aka rasa shi, an gane ko, sai a ce dalla fulan. Malai ce wa minhu, daga ciki akwai dallatul ibil. Ana cewa dallatul ibil kamar yadda zo a hadisi, bataccen raƙumi, ma'ana wanda ya faku kenan ba a gan shi ba, an gane ko. Wannan suna ɗaya daga cikin ma'anonin ad-dalal wanda suna nan suna firjit a cikin Alqur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ina ganin ne ya kamata mu tsaya ko. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Muna tawassuli da wannan majalisi namu na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu, duk abin da ya tsanani Allah ya kawo sauƙi. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi, Allah ya zauna da mu lafiya. Abin da ke barazana ga zaman lafiyar mu, Allah ya mana maganin sa. Ya Allah, masu taimakon addinin musulunci na kusa ko na nesa, masu kuɗi ko masu ƙarfin jiki ko masu ilimi ko masu mulki, Allah ka taimake su ka gyara al'amuran su ne da kullum. Masu wa addinin musulunci zagon ƙasa, maƙiya sunna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya Allah kai ka san inda suke, Allah in suna da rabo ka shiryar da su, in ba su da rabo Allah kai mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.